Ke da laifin kashe ƙasar mu cikin talakawa da 'yan siyasa, masu kuɗi ko gidan sarauta? Dalla dalla muke bayani.
Wake da
Waje.
Allah ya gata malam.
To muna gode wa Allah.
Sosai ko, Allah ya gata malam.
Muna gode 'yan makarantar nan a Niger, a Italy, a Germany, a Bauchi, a Kaduna, a Maiduguri.
Haka yake, Allah ya gata. Haka yake, Allah ya gata. Haka yake, Allah. Haka yake. Sosai. Sosai ko.
Ko Wallahi muna ganin sakonnin Dukkaninku muna godiya.
Haka yake, Allah ya gata. Sosai ko. Sosai ko, Allah ya gata malam.
Kafin ne nisa madabaki, zan kai saƙon gaisuwa da shi combine harvester.
Allah ya gata malam. Yau. Eh, combine harvester namu ba.
Eh, combine harvester.
Eh, aiki ga mai kare ka.
Da kai Babun.
Yawwa.
Sai Sai ya girgiza.
Sai da ya girgiza. Aiki ga mai kare ka.
Eh, muna godiya.
Allah ya gata malam.
Kuma akwai wata gaisuwar ga Dr. Baba Bichi.
Yawwa.
Ka san ya tambaye ni, wai wani farfesa ne ya fassara talakan Najeriya da suna raw material?
Allah ya gata malam. Yawwa. Wannan malam ne kawai.
Nace ni da nake da majabaki.
Malam ne kawai.
Ni nake da majabaki lazina amanu.
Allah ya gata malam.
Sai na je jami'a.
Allah ya gata malam.
Wurin neman sanin waye.
Ina dalili, Allah ya gata.
Yace to ya rantse. Ice babu wata duniyar ilimi da za ta kuma ba da suna Ga talakan Najeriya da ya daidai da halin da yake ciki da yanayinsa irin wannan gaba shi.
Ga talaka. Allah ya gata malam.
Yace raw material. Yace an kai makura ta gurin fassara shi cikin kalma ɗaya. In ji tura suka ce define. To an yi define ɗin talakan Najeriya yadda ya kamata.
Yanda ya kamata. Muna godiya, dakta. Muna godiya, dakta.
Yawwa, har yau wannan lokaci muna nan a cikin littafin na Kitabu Siyasiya wa Umurin Mulki ha.
Haka yake. Allah ya gata malam.
Littafin da yake jawabi dangane sha'anin demokradiyyar ƙasa.
Sosai kuwa.
Inda aka ci riba.
Mu faɗa, Allah.
Mu faɗa.
Eh, ba ruwan mu.
An ba ta ba.
Faɗa za mu.
Zaman wani nake yi.
Kamar raw material ne.
Ja ka to wajen killa zina manu.
Aljuz'ul awwalu.
Malam ya ce wannan jizi'i ne na farko daga cikin ainihin babin can da muka karanta.
Fi bayani a ada'il majlisi arribagawiyina.
Da yake jawabi akan wakilai rubagwai.
Yan majalisu.
Waye majalisu.
Allah ya gata malam.
Walau rubagon sanata. Walau rubagon ɗan tarayya. Walau rubagon ɗan majalisar jiha.
Shi ne, Allah ya gata.
A kansa wannan babu je karatu.
Eh, yau za a ji sa.
A'a, sun ja karatu.
Allah ya gata malam.
Sauran wani nake ji ne.
Su'alun. Allah ya gata.
Ma ya ce ga tambaya zai fara da ita.
Siflana a ada'il majlisi arribagawiyina dalla dallatan.
Yace Kai rowa gare ka ta karatu ba.
Allah ya gata malam.
Eh, ba ta kuli ba.
Allah ya gata malam.
Ah!
Siflana a ada'il majlisi arribagawiyina dalla dallatan. Allah ya gata malam. Ta soka ai.
Takuri ya sauka.
Ta soka.
Ko?
Ta soka, Allah ya gata malam.
Eh, nanu.
Allah ya gata malam.
Yake cewa malam yake cewa da sannu zai siffanta, zai tankaɗe da rairaya wurin siffanta siffofi na rabagon shugabannin nan wakilai.
Shi ne, Allah ya gata malam. Rubabbu siffanta za Siffanta su.
Rubagon zai siffanta su. Idan ka ji naka ya kama da shi, rubago ne.
To rubago ne. In ko ka ji naka ba shi a To gobe ma sake aiki.
To ba rubago ba ne. Yawa.
Allah
In ya kan rubago, lokaci ina yi dawo da shi.
Eh, in kuma ka ki, to ba ruwan malam.
Ba ba na faɗa ba?
Ba ruwan Ka faɗa, Allah.
Ja ka
As-sifatul ula.
Siffa ta farko ta irin waɗannan al'umma.
Man ursila wa lam yuwaiwaya ummatahu fi aqalli min salasati ashhurin.
Duk wakili, walau sanata, walau na tarayya, walau na jiha, da ka aika
Wa lam yuwaiwaya
ya kasa waiwaye min aƙalli
min aqalli min salasati ashhurin.
A cikin aƙalla wata 3 bai zo nan inda ya tafi ba ƙauyensu, bai koma ya gaya suke ba, bai zauna a gindin mangwaron can ko kargon da aka zauna da shi ba, ya gaya ake ciki, nan ya dinga cin kuli Tare da ku.
Tare da ku.
Ya zauna.
Ya ci dankali.
Aka ci dankali.
Haka yake.
Dan Hausa.
Allah ga
Oh, ba wa dure ba. Dan Hausa dankali.
Aka ci yar bagalaji.
Yar bagalaji.
Allah ga
Aka ci tare. Amma rabansa da gurin Duk wakilin da ya wata 3 bai je gurin waɗannan al'umma tasa ba.
Tunda kuka aike shi. Ya gaya musu saƙo.
Jakat.
Huwa rubagawiyyu.
Ya tabbata da babu dalilin da za mu tura ka kai biris da al'ummar ka wajen wata 3 baka iya zuwa gurinsu Jana'iza, suna, ɗaurin aure, larura iri-iri wacce ka saba yi domin kana neman kujera.
Kai wata 3 baka zo ka ce komai
Har yanzu ana mutuwa, har yanzu ana jinya, har yanzu duk abin da ka san ana yi ana ci gaba da yi. Da can ka je, amma yanzu ka ƙi zuwa.
Fa shine fa.
To ruɓago ne kai kowaye. Ni na faɗa.
Allah ya gata.
Malam mai dalalar siyasa.
Allah ya gata malam.
Kowaye ya kasance haka.
Inda wanda ya ce ba haka ba kuma.
Kowaye ya kasance mutumin da ya ban kwana da waɗanda suka zaɓe shi wata 3, ruɓago Ne.
Allah ya gata malam.
Za ka tuwa daga
Asibati sani.
Siffa ta biyun jimala.
Man lam yastadi taqdimil qudrati.
Wanda ya kasance ya ma gaza gurin kai kuduri.
Walam yarfa yadahu walau bi na'am amla.
Ba ma ya taɓa ɗaga hannun tsakanin yes da no.
Ko ya zo na shi.
Bi na'am aula.
Allah ya gata malam.
Ko dai ka ce yes ko ka ce no. Ya ɗaga hannu ƙasa ƙasa ina gudun kada a ce wane wani Wane me za ka ce?
Me za ka ce?
Gudunmuwa ta gagara.
Shi ne Allah ya gata malam.
Ka zauna a gurin ka nawa kujera ba ka cikin yan yes da no.
Aiken da aka turo ka baka faɗa.
Balle Balle ka zo da kuduri ko ka goyi bayan kuduri.
Allah ya gata malam.
Ya ka tungi ce.
Ai Allah ya gata malam ya ce fa huwa rubaguyun aidan.
Fa huwa rubaguyun aidan. Tabbas shi ma ya kasance ribago. Duk mutumin, duk majalis, duk dan masa da ya kasa kai kuduri, ya kasa ba da gudunmuwa wurin kawo kudure-kuduren da za su kawo alga wa raw material nasara a ƙasa, kowaye shi injini.
Allah ya gata malam.
Ribago ne.
Rubago ne, Allah ya gata. Ka san wai majalisar wai ta yi kasafi ta ce za a canja mata kujeru saboda nan yanzu duk sun kakkarye.
Sun mutu.
Sun mutu. Allah ya gata malam.
An fasa kujera.
Zaman ya isa.
Me ka zama kujera?
Zaman ya Allah ya gata malam.
Tashi za ka yi kamar zakashin baki. Ka yi jawabi ka kara al'ummarka.
Allah ya gata malam.
Ja ka
Ka fito ka ba abin da ka faɗa ka ga ya tabbata.
Ba zai ta fashe ba.
Wai za a sake kujeru.
Kuma ce ma ka kai dole sai ka turancin ne.
Kai da Hausa.
Ba ga ya sama da.
Hausa ne suka turo.
Ba ga wani ba.
Ina dalili Allah Shi ne.
Sai a mata hunta. Ja ka zo.
Allah ya gata malam. Man lazimal kaziba.
Wanda ya kasance makaryaci.
Awil gudrati.
Da yaudara.
Wa ida'atil amanati wal wa'adi.
Da cin amana da kuma karya alkawarka.
Fa huwa kazalika.
Shi ma ya kasance ribago.
A dawo da shi, Allah ya gata.
Me amfaninsa?
Ba shi da amfani, Allah.
In banda su wa'annan samarin matasan nan.
Har yau abin nasu, Allah ya gata malam.
Sun gaza wayewa.
Shi ne, Allah ya gata malam.
Kai ka san ka bi shi.
Shi kuma ka zo.
Amma kana masa biyayya gangan.
Ya nema ƙarya.
Nemi kujerarsa. Kundin tsarin mulkin ƙasa ya baka dama ku haɗa kai ku ɗauko jam'iyya.
Allah ya gata malam.
Ku ce ba kwa son rubagon shugaba.
Allah ya gata malam.
Kuna son ɗan zamani wanda kansa yake ja.
Allah ya gata malam.
Ɗan shekara 25 da 7, 8, 30.
Kan yana tiriri, Allah ya gata malam.
Ina tiriri A kawo ku ci gaban zamani.
Allah ya gata malam.
Eh? Ja ka to daga
Allah ya gata malam. Wa qad ruwiya.
A wata ruwaya an rawaito.
Bi anna ha'ula'il mawsufuna.
Duk waɗannan wakilai masu irin wannan siffa.
Yakzubuna fi aqalli min asharati kazbatin fi yawmin wa laylatin.
Aƙalla akan samu rukunin ƙarya guda 10 daban-daban.
Wai wai wai.
Da kowane ɗayan zai iya yi tsakanin daga safiya zuwa dare.
Wai. Wai.
Ƙarya 10.
Wai.
Alƙawarin da bai cika ba.
Allah ya gata malam.
Aƙalla kullum sai sun yi 10.
Wai. Subhanallahi. Lizalika.
Sakamakon kan yi bala.
Yakzubuna fi aqalli min salasimi'ati kasbatin fi shahri.
Suna akalla dai suna iya aikata ƙarya da alƙawarkan da ba za su iya cikawa ba 300 a wata ɗaya.
Wai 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 wai.
Ai, A tambaye ka da ƙarya guda ɗaya kana shiga yanayi.
Allah ya gata malam. Ga ƙarya.
Balle kai 300.
Wai.
300 sau 10 sha
Wannan sai a mai sarauta, Allah ya gata malam.
Sarkin muka makaranta.
Eh, sai a masa Zubairu ba.
In kai In kai ƙarya 300 a wata.
Allah ya gata
Ka zinga yin ta har shekara guda.
Eh.
Yeah.
Ya zama Zubairu.
Daga Ja ka to daga
Zubairu. Allah ya gata malam. Wa man kana kazalika.
Wanda duk ya kasance zai iya yin ƙarya sau 300 a wata guda.
Faqad fa'ala kaza wa kaza.
Tabbas ya aikata kaza wa kaza, abinda malam ya ce kan na faɗa.
In wancan karo ma.
Ah,
Wa ma'anar kaza wa kaza.
ita ko kaza wa kaza ɗin nan majabakin lazina amanu.
Allah ya gata malam. Fa hiya zulumati yawmal qiyamah.
Fahiya zulumati yawmal qiyamati.
Shine Allah.
Duhu ne ranar gobe alkiyama.
Wannan kaza da kaza din.
A'a, a yi lazina amanu.
Allah ya gata malam.
Muna godiya ga sarki da ya make mana izamatul abu.
Allah ya gata Allah ya gata malam. Sarki babban dodo.
A
Ya ce mu sha kurumin muna mutuwa shi.
Ina haddace iza matal abdu tun daga farko bango zuwa bango, na haddace ta.
Allah ya gatu malam.
Domin gun tambayar kabari.
Allah ya gatu malam.
Sai gashi kai kana aikata kaza kaza.
Allah ya gatu malam.
To ya haɗa duhun kabari?
Shi ne fa Allah ya Allah ya gatu malam.
Balle duhun ranar gobe alkiyama. Ai na banu.
Allah ya gatu malam.
To duk mutumin da ya aikata waɗannan ƙarerai, to ya aikata kaza wa kaza.
Allah ya gatu malam. Kaza da Shi ko kaza
Ita kaza kaza duhu ne ranar alkiyama.
A can za a haɗu. Ala ayyuhar raw material.
Ala ayyuhar raw material. Kuna ina ɗaliban wannan makaranta a talakawan Najeriya?
Intaziru juz asani.
Lallai ku kasance tare da makaranta. Kada ku yi fashi.
Allah ya
Ku saurari makaranta a jizi'i na biyu da zai bayani, zai kuma ɗora cikin siffofin irin waɗannan al'umma rubagun wakilai.
Allah ya gatu.
Domin me ku je gano wata ankara ku ankare cewar mai irin wannan halin In naka ya faɗo a cikin waɗannan siffofi da muka faɗa, sai ka inji bature, sai kai makin ɗinsa.
Allah ya Rubago ne. To gobe ka
Lokaci yayi ka canza shi ka sa mai kyau. Ai, na wani Kafin waɗannan ɗalibai Ka gane ma da su a wancan karatu na jizi'i na biyu.
Allah ya gatu malam. Allah ya gatu malam. Allah ya gatu malam.
Ina amfani da wannan dama wurin taya Salo Tanko Yakasai murna.
To.
Ya dawo bakin aikinsa.
Au, ba ta kujera.
A lokacin su kaza kadangare da jagoki.
Allah ya
Shi ma wancan dan sarauniya ko aka ce ko Shi ma ya dawo.
shi ma.
Da nan ma nake ta faɗa ba, mutum ya faɗi gaskiya an wani wani ɗinsa. Na ce Salihu idan nan in ba shi allon faɗi gaskiya.
Haka kace Allah.
Ko?
Haka kace.
Sai na ya koma bakin aikinsa.
To wai dawo da shi ne, Allah ya gatu malam?
Me ya ruwanka na sakin ba? Ba ka san abban war ba, sai ba shi ke labarai ba, ka tambaye shi.
Ko shugaban majalisa ne, Allah ya gatu malam.
Shi yake naɗawa. Ina raba ka da kiwon kyalla.
Allah ya gatu.
Kana kyalla ta haihu.
A dai yi bayani.
A Sakataren ba ta kada kyauta ba.
To na jin da ya sakataren gwamnati.
In an ce sa sunan wani sai sakara. Me nasa? A Kai ka sani majabakin lafi amanu.
To ko daga cikin gida ne. Allah ya ayi bayani, Allah ya Ko dai cikin gida ne akai.
Na ce kai ka sani. Bari mu yi allon ƙarfe.
Allah ya gatu malam.
Wannan magana.
Allah ya gatu malam.
Ga allon karfen mu na wannan lokaci.
Yau.
Allon ƙarfe mai ɗauke da rubutun zinare. A yau allon namu na ƙarfe ya tsallaka arewa ne ta gabashin Najeriya, inda muka zaƙulo muku fasihi jarumin haziƙin ɗan majalisar tarayya. Ba kowa ba ne wannan jarumi face Honorable Mutari Betar Aliyu, kilin al'ummar Bayo, Biyu, Kwaya Kusar da kuma Shani a jihar Bornon Najeriya. Wannan taliki ya share wuri ya zauna daram akan kujerar wakilcin al'ummarsa tun bayan kamawar dimokuraɗiyyar Najeriya daga 1999 zuwa yanzu, sakamakon kyakkyawan wakilci da yake wa al'ummar tasa. Gwani ne shi wajen shiga al'amuran raw material kai tsaye ta fuskar inganta sha'anin kiwon lafiyar al'ummar tasa, samar da asibitoci da makare su da kayan aiki ga dai al'ummar tasa, ciki kuwa har da motocin ambulance ambulance domin aikin gaggawa. A sha'anin noma nan ma ya zarta sa'a wajen ba da tallafin kuɗaɗe, taki da kayan aiki ga manoma domin bunƙasar amfanin gona, alabashi ko ayi ban kwana da talauci. Haka ma dai al'amarin yake a batun ayyukan more rayuwa irin su gine-ginen tituna masu ma'ana, samar da na'urar transformer transformer barkatai domin inganta sha'anin wutar lantarki, harkar ruwan sha, bunƙasa sha'anin ilimi ta hanyar gine-ginen azuzuwa domin inganta sha'anin ilimin yara 'yan dagwai-dagwai iyalan baba. Ƙari kenan kan yadda Honorable Mutar Betar Aliyu ke jimirin ɗaukar nauyin karatun yara masu rangwamen gata da kuma biyan kuɗaɗen scholarship ga ɗalibai waɗanda suka tsallaka makarantun gaba da sakandare, ciki kuwa har da jami'o'i. Ohoho, Honorable Mutar Betar Aliyu falsafa ne masanin fitattakar talauci a zankanin raw material ta hanyar koya musu sana'o'i daban-daban da ba su jarin kuɗi ko kayan aiki. Tarin mata da yawa a wancan yanki nasa sun yi bankwana da ƙaƙa na kayi bayan koyar da su sana'ar ɗinki da kuma ba su kekunan ɗinkin kyauta domin su dogara da kawunansu. Ba wai ga kekunan ɗinki ba, mata da yawa dai a wancan yanki sun kuma rabota da injinan taliya, injin markaɗe, duka dai a yunkurin wannan taliki na magance matsalar talauci a tsakanin mata a wancan yanki. Matasa ma sun rabauta da baburan adaidaita sahu tari guda kuma kyauta ba haya purchase ba domin magance matsalar zaman kashe wando a.
A tsankanan na raw materials. Honorable Mutari Betara Aliyu mutum ne da yi wa yunwa kyama, matsananciyar kyama. Hakan ta sashi lokaci zuwa lokaci yakan sauke kaɓakin kayan abinci dangin shinkafa, masara, gero da sauran kayan masarufi, a kuma ba da su kyauta domin kyautata rayuwar raw material a yankinsa. A fagen addini, an taimaki masallatai, limamai da kuma na'ibansu. Kai ku ƙari wallahi ma, hatta hukumar Hizba ta mori motocin sufuri daga Honorable Mutari Betara Aliyu domin wanzar da aikin Allah. A fagen siyasa kuwa, gwani ne shi wajen jika hantar 'yan siyasa ta hanyar ungo da kuma amshi, ciki kuwa har da kyautar ababen hawa dangin su babura da motoci domin yada manufa. Honorable Mutari Aliyu Betara a dai yau ba sai gobe ba shine zakaran gwajin dafin da ya lashe lambar yabo wanda ya fi kowa iya aikin majalisa a zankarin takwarorinsa 360 a faɗin Najeriya ta hanyar kai ƙuduri, kare shi, bibiyarsa da kuma tabbatuwarsa a matsayin doka.
My name is Mukhtar Betara Aliyu. I'm the chairman, House Committee on Appropriations in the House of Representatives. I'm inviting my friends and well-wishers to join me in Transcorp Hilton in receiving the award of Best Performing the Member of the House of Representatives for the year 2020.
Shakka babu, Honorable Betara Aliyu ya cancanci hawa allonmu na ƙarfe mai ɗauke da rubutun zinare. Ɗaya nanu.
Allah ga malam.
Sai mai addu'a kurum.
To shikenan, Allah ga malam.
Muna addu'a.
Allah ga malam.
Allahumma ajirna min musiba corona.
Amin.
Kama ajirna min musiba lasa.
Amin, amin, Allah ga Amin.
Warzuquna miliyan 1000. So mun taɓi.
Amin.
Waddari.
Amin.
Waddaraja.
Amin.
Wasayyara.
Amin.
Wal aulad.
Fara gani.
Wake da laifin.